Akwai wani malami a cikin irin shirye-shiryensa a Kaduna ya yi magana, ya kawo rashin amincewa game da maganar wasiƙa da muka ce za a iya rubutawa Allah wasiƙa, ko kuma Allah zai maka wasiƙa misali, ko kuma zai rubuta maka wani abu. To abin mamaki kuma shi malamin nan yana daga wanda ya imani 100% da cewa Muhammad al-Bakari Salatul Fati an ba shi ita ne a wani faifai na haske. Ya yadda da wannan kuma yana karewa wannan ko da yaushe, amma bai yadda cewa Zununu Misri ya ga wani mutum Allah ya ba shi kuɓuta a rubuce ba. To in ba manta ba, akwai dai duk abin da zan faɗa akwai dalili, ba haka kawai garas nake cewa a yi kaza ko kuma na gano kaza ba. A'a, abin da ya taso da waccan magana shine mun samu Allah ta'ala yana rubutawa duk wanda zai shiga aljanna sai ya rubuta masa pass, sai ya rubuta masa passport, sannan sai a bashi. Wannan shine shaida, shine lasin na shiga aljanna. Duk wanda zai shiga aljanna idan je ƙofar aljanna, wannan zai miƙa masu Rilwanu mai tsaron aljanna. In ya miƙa masa zai duba, gashi wasiƙa ce daga Allah cewa yana ba da umarnin sha duk wanda ya zo da wannan a shigar da shi. To an samu wasiƙa daga Allah zuwa ga mutum. Shin akwai correspondent bayan wannan ɗin? Shi kuma mutum shi ma zai iya rubuta masa ko? To wannan shine abin da ya jawo ko? Shine ya jawo muka kawo waɗannan abubuwan nan guda biyu. To da farko idan muka koma ga wannan abin, misali wannan littafi shine Sa'adatu Daraini. Shi mai wannan maganar, idan ka ambaci mawallafin wannan littafi ka ce Yusuf bin Ismail Annabahani, to ba Yusufun da Bahanin ba, kai da ka faɗa sai ya yi kaman ilan kwame ko kuma ilashe ka dan wato dan ƙaunarka. To shi za muka ce mu duk wanda mu yi wannan wata magana, wato hannunsa ko kuma sandan da ke hannunsa, to da shi muke bashi ko kuma muke dukansa da shi. Yawwa, ba zan baka magana da malami sai da malaminka. Na san shi wannan malamin ya yi imani da dukkan abin da ke cikin littafin nan tun daga bangonsa na farko har bangon ƙarshe. To shine a cikin wannan littafi da yake jin shafi na 640, Sa'adatu Darain, shafi 644, yake cewa wa qala al-imamul Yafi'i. Imamul Yafi'i yana ce wani babban malami ne, fi kitabi Durr Nazim, ya faɗa a wani tafinsa wanda ake kira Ad-Durr Nazim fi Khawasil Qur'an Azim, wato daiman ne shiryayye tsararre sunan littafin kenan, wato a game da abubuwan da Allah yake ɓanci Alƙur'an Azim, sunansa kenan littafin. Ai a ina ne? Fil kalami alal basamala, a lokacin da yake magana a game da bismillah da kuma biyan bukatoci. To Dur Nazimin nan shi ma gashi dai ko? Shi ma gashi. Shi mai wanda wato shi mai wannan littafi ko? Shi a wannan ya ciro.
Allah ya saka da alheri.
Ga gashi. Dur Nazimi a ci ciro shi kuma shafi 15 na Durr Nazimi. Idan ka kaduwa zaka cewa abin da ke nan shine a nan. Kuma al-Imamu Yafi'i shine wanda ya shiro, kuma duk yawancin abubuwan da ya zubo ya ɗebo su ne a cikin littafin Khawasul Qur'an na Imamul Ghazali. Duk dai abubuwa ne wanda ya shafi kamar yan ɗariƙa haka ko? To saboda haka to shine yake cewa shi kuma daga ina ya ciro? Ita wallafa amana ce, ba haka za a gaya mutane kawai da ka kawai.
Kamar irin yadda mutane nake ganin wato suna amsa tambaya kawai da ka kai su ai na ce kaza, kamar shine annabi wanda aka yi wahayi. Sai ka ce a abun kaza nan halal ne kamar yadda wane ce, ko haram ne kamar yadda aka faɗa guri kaza, kamar yadda muke ba magana tawa guda ɗaya. Ko da ma darussa da nakan bayyana na sura, shi ma nakan danganta ne da abin da na fahimta a wannan sura ɗin. To shi ya ce mimma na qaltuhu min qaddi ba'd arifin, ni kuma yana daga abin da na ciro ne, in ji al-imam Yafi'i, wanda shi Yusuf da bayan shi ma isho isaka littafinsa. Na ciro daga rubutun hannun wani sashin masana, shi kuma na qalahu an Jafar Sadiq, ya ciro daga Jafar Sadiq, ba dai ɓoyayye ba ne Jafar Sadiq, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, shi Jafar Sadiq shine ke cewa, dan saboda ka san suna da mazhaba ko Ja'fariyya, shi ma wato shugaban ainihin wato mazhaba ne, shine malamin Abu Hanifa. A gani ko? Abu Hanifa shine malamin Maliku, Maliku shine malamin Shafi'i, Shafi'i shine malamin Hanbali. Shikenan. A shikin zaka cewa duk mazhabobin nan duk Ja'fariyya ne. To shi dai wannan malamin ima shine ke cewa annahu qala, Ja'far Sadiq shine yace, gane wasu su riƙe bacci, wato shi wannan bai kare ba. Shine yace wanda ya kasance yake da wata buƙata muhimmiya kamar kan da muka taɓa faɗa ko illahi ta'ala, falyakatub riqatan, sai ya rubuta wata takarda wanda a ciki abin da zai rubuta ne bismillahir rahmanir rahim min al-abdul zalil ko min abdihi az-zalil, daga bawan Allah az-zalil wanda ya kasance makaskanci, ila rabbihil jalil, ya zuwa ubangijinsa maɗaukaki. Anni masal wa anta arhamur rahimin, cewa ni abinki matsala ta shafe ni, cuta ta shafe ni, bakin ciki, bacin rai, wa anta arhamur rahim, kuma kai ne wanda kafi kowanne mai rahama rahama, kafi duk masu rahama rahama. Wayar min warqa fil ma'i aljari, sai i jefa wannan takardar a ruwa mai gudu. Waya ƙulu, a san da yake jefa ce, ya ilahi bi Muhammadin wa alihi tayyibin, na roƙonka saboda darajar Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka, wa sahabihil murtazin, da kuma sahabbansa yardaddu, haƙari hajati ko ikir haji, wato ka biya bukatata, ya akramul akrami, ya wanda ya fi duk mai karamci karamci, wanda ya fi masu karamci karamci. Wata zakura hajataka, sannan sai ka ambaci buƙatar ka, fa innaha tukra insha Allah ta'ala.
Allah saka alkhairi.
To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da muka faɗa ran nan ko? To alhamdulillah ga wannan. To in kuma yana magana ne akan saboda maganar cewa wani mutum a abin nan, shi kuma wani mutum a Ka'aba ya ga wani bawan Allah yana ta sallah, yana ta sajada. To magana ce a cikin magana, wato yadda magana take shine za mu ƙara ma wani har yanzu. Wannan magana ta zo ne a cikin Shamsul Ma'arif Kubra. Wanda ya rubuta Shamsul Ma'arif Kubra shine Ahmad Buni, wato babban malami Ahmad Buni, kuma malamin ba na yanzu ba ne, don ko saboda yanzu rabonmu da shi yanzu ya kai shekara 796.
Jazakallahu khair.
A gade saboda haka babban malami ne tun da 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 can. Ya rayu a ƙarni na bakwai, ko kuma a ya rasu ne ma a ƙarni na bakwai. Ya rayu tun a ƙarni na shida, ya ƙara shekara 22 a ƙarni na bakwai.
Allahu akbar.
To shi ne yake cewa Na ga waɗansu mutane suna yin rubutu a hannunsu, wato akwai waɗansu harafai, ina ayoyin nan guda shida na farkon suratul Hadidi, wanda Sayyidina Ali ce Ismul Azam ne ko, wanda Allah yake bi a Annabi sallallahu alaihi wasallama da su, shi kuma yake bi Sayyidina Ali ko. Shi to shine ayoyi shida na farkon suratul Hadidi da kuma ayoyi huɗu na ƙarshen suratul Hashar. Shi to na ga mutane suna rubuta wannan ayoyi guda shida a hannunsu, suna yin addu'a, Allah yana amsa addu'arsu. Yake cewa wa'annan wato ba hatimi ne wai mai abin nan ba, a wato akan rarraba wa'annan ayoyin ta wani irin tsari aka yi hatimi da su, amma ba hatimi mai arkam ba, hatimi dai na ayoyin kawai. To suna roƙon wato Allah ta'ala da wannan rubutun na waɗannan ayoyi a hannunsu. Shine ice to duk wanda ya yi wannan kuwa kana du'a'uhu mustajaban wa maqbulan, addu'arsa ta zama wato abar amsawa kuma karɓaɓɓiya.
Masha Allah.
Ice wala qadar aitu har ya ce wallahi na gani a harami a sharif, na ga wata mace wato birgiza kama a hannunta akwai wani allo na zinare, kuma waɗannan ayoyin guda wato guda shidan nan suna rubuce a cikin wannan allon. Tana cewa ya Rab, ya Rab har sau uku. To tana cewa ina roƙonka saboda sunaye alkarima da suke cikin wannan allo da kuma al'asarar al'azima, illa ma a taitani min gairi kulifa, wato sai ka zo min da buƙata ta ba tare da wata wahala ba, wala mushakka. Innaka antal fa'alu lima tasha'u, kai ne mai yawan aikata abin da ka ga dama, wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma kai ne mai iko akan kowane abu. Shi Ahmad Lubuni ce matan nan abin mamaki ba ta gama maganar ta ba hatta anzalallahu alaiha ma'ida, sai ga Allah ya sauko mata da wani wato ka isha wata gidauniya minas sama'i daga sama, fiha zahabun kasir, a ciki akwai zinare mai yawan gaske, kuma bayan zinaren wa fiha bara'a, a ciki kuma akwai kubutarta. Har yanzu a ciki akwai law sa'altillaha, yau da za ki roƙi Allah an yi hamilaki ila ahaliki, ya ɗauke ki zuwa garinku, la'ataitihim a sa'ada, a take a yanzu za ki je garinku. Dan me? Saboda li'annaki da autillaha bismihil azam, saboda kin roƙi Allah da sunansa mafi girma, allazi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi ata, wa huwa nafi'un li kulli shay, yana da amfani ga kowane irin abu. To wannan magana ita ta ja Ahmadu Buni zuwa cewa qala Zunnunil Misri. Zunnunil Misri ɗin nan wani wato ginshiki ne a wajen sufaye, a malamai. Zunnunil Misri rahimahullah shi kuma yake cewa ra'aitu shaban, na ga wani saurayi inda ka'abati, a Ka'aba, yi kusirar ruku'a wa sujuda, yana yawaita ruku'u da sajjada. Fa da nautu minhu wa qultu innaka tuksiru salata, sai ne kusa da shi in ce kai na ga kana yawaita sallah. Fa qala an tazurul izin, ai ina sauraron izini ne, izini nake jira ai min rabbi, daga ubangijin na, fil insirafi, in tafi, ina neman ne Allah ya min izini in tafi. To da na ji wannan magana muhimmiya fa da nautu minu, sai na yi kusa da shi. Da na yi kusa da shi ina jiran in ga abin mamaki. Fara'aitu riqa'atan saqatat alayhi, kawai sai ga wata takarda ta faɗo masa. Makatubun fiya, me aka rubuta a takardar? Minal azizul gafur, daga mabuwayi Allah al-gafur mai yawan gafara, ila abdi as-sadiq shakur, Zuwa ga bawa na mai gaskatawa, mai godiya, mai yawan godiya. In sarif, ai sai a tashi kuma ai sai a juya. Magafuran laka ma taqaddama min dhanbika. Ka juya kana abin wanda aka yi wa gafarar ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
Masha Allah.
Wannan ma ƙarashin a wancan duk ban faɗa ba.
Gaskiya ne.
Wato an gafarta maka zunubanka wanda kai da ma wanda nan gaba ma za ka yi.
Jazakallahu khair.
To wannan shine. Saboda haka abin da muka faɗa gashi a cikin wannan littafi, akwai su littattafai da yawa, amma wannan na tabbatar shine za a fi samunsa, kuma shine na tabbatar malamin ya yi imani da shi. Saboda haka gashi nan shafi 96 da shafi 95 kamar yadda muka karanto a yanzu, Shamsul Ma'arif Kubra a cikin na Sheikh Ahmad Buni. Malamai sun sallama, ni har yanzu ni dai ban taɓa ganin wanda isoke shi ba, isoke wannan malami daidai da harafi ɗaya har yanzu. To saboda haka shi yasa abubuwan duk da za mu faɗa, ni dai dama ni abin da na damu da shi ko kuma abin da na tsare, zama sha abin da zan faɗa ɗin nan ya zama ina da hujja. Kuma nakan kawo shi ne da nufin cewa zai amfana, kuma wani ilimi ne wanda na sani bai kamata in ɓoye shi ba. Saboda innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah. To saboda.